Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Sarayya Gwaram. Hankalin MK ba ƙaramin tashi yayi ba, ya ce, "Duk cikin Kano ba ni da wanda ya fi ka, baba. Idan kuwa ka haƙura, to kai ne mai karɓa min aure a ko'ina." Alhaji ya ce, "Ka faɗi gaskiya, sai dai na san dattako irin na Malam Basiru da irin yadda ya girmama al'amarinka, zai iya tursasa yarinyar nan ko ba ta so ya dawo maka da ita don soyayyar da yake yi maka. Ni kuma na taɓa faɗa muku kai da ita ɗaya kuke a gurina, ni ne alƙalinku. Alƙalanci na gaskiya zan yi a tsakaninku. Zan je na nemar maka aurenta kaɗai. Idan na ji a bakin yarinyar da amincewarta, zan nema maka aurenta." Da sanyin murya ya ce, "Fushi take yi da ni, baba, amma da zarar an yi auren za mu daidaita, tana so na wallahi. Ashe dai ta san ciwon kanta, domin kuwa ka yi mata laifin da dukkan wanda baya jin tsoron zuciyarka zai faɗa maka cewa komin girman laifin da ta yi maka, hukuncin da ka ɗauka a kanta ya yi tsauri, ya wuce makaɗi da rawa, ko kaɗan babu ragayya a cikinsa." Jikin MK ne ya dinga ɓari sosai, shi da kansa ya san kunyar Baffa ya ji ta irin wadda bai yi zaton a nan kusa akwai wanda ya ji irin wannan kunyar ba, amma ya tabbatar da ya fito ya faɗi laifin da ta yi masa na ci gaba da mu'amala da tsohon saurayinta, da babu wanda zai ɗora masa irin wannan laifin na bai yi mata adalci ba. Domin munin abin ya ɓaci, ba ta da hurumin yin hakan ta kowace fuska, tunda ba muharraminta ba ne, ba ta da alaƙa da shi ta kowace fuska sai tsohuwar soyayya. Amma san da yake mata ba zai bari ya faɗi wannan al'amarin ba, domin da yawa wasu za su zarge ta, wasu za su kyamace ta, tunda idan ya ce tana tare da wani ne musabbabin rabuwar, kowa da abin da zai raya a ransa. Ba a kuma isa a ce sai kowa ya yarda ba barna suke aikatawa ba. Shi yasa ya zaɓi ya ɓoye ɗin a ransa shi shi kaɗai, amma kuma dole su nisanta da juna, tunda ba abin da shaiɗan bai dinga raya masa ba, zai dinga zargin ta ne ko da kuwa ba hakan ba ne. A zahiri kasancewarsa ɗan adam mai rauni ba ma'asumi ba. A tunaninsa space ɗin da ya bayar a tsakaninsu don ya samu zuciyarsa ta nutsu ne, ta daina wasuwasi a kanta. Ashe laifi ne, tunda ba kowa ne ya san azabar da yake ɗanɗana a dalilin hakan ba. A sanye ya ce, "Shikenan baba, na yarda da hukuncinka kuma zan yi biyayya a kansa insha Allah." Tari ne ya sarke shi sai da ya lafa masa ya ce, "Duk ranar da kuka daidaita da ita ka zo ka ɗauke ni ka kai ni gabanta, tunda nema muke yi." Suka yi godiya sosai suka miƙe bayan sun ajiye masa kuɗi. A mota MK ya ce, "Ƙarfi, ka ji daɗi ka dake ni, duk yadda aka yi dama kana son ka samu damar da zaka dake ni ne, shine yau da Ubangiji ya ara maka dama ka cire tausayi ka tafka min bulalar, wallahi sai da na ji tamkar na saki fitsari a wurin." Cikin dariya sosai Ƙarfi ya ce, "Ashe baka iya tsiya ba. Da ka saki fitsarin ai kaga dole na yi bikin gurin da ka ɓata ko dole kuma na ruga wajen Farida na karɓo maka wasu kayan, ai ko banza ka wahalar da ni." Mahmud da ya ga yadda bulalar ta kwanta a kafaɗa zuwa gadon bayan MK ta tashi sosai. Wurin har yayi wani baki-baki, tabbacin ya fara fashewa, jini ya kume a ciki. Ya tattaro dukkan alhini ya yaba a fuskarsa yana faman faɗin, "Sannu bici, ashe haka ta shige ka, wallahi mancewa na ta dukan doki ce ba ta bil adama ba." MK ya ce, "Idan ban haƙura ba yaya zan yi da kai?" Yani sai ya ce, "Ya zan yi ne Ƙarfi? Da gaske yarinyar nan so take yi sai dukkan rauni na ya bayyana. Ga dai idanuwanta cike da soyayya ta, amma bakinta sai ambatan ƙiyayya yake yi. Bayan na san abin da nake gani a idanta akwai ninkin baninki a zuciyarta. Ni kuma ba zan bata damar da za ta ja ni a ƙasa ba. Wahalar da na sha a kanta bana jin nan kusa akwai namijin da ya sha ta. Wahalar da na sha a kanta bana jin nan kusa akwai namijin da ya sha ta. Ko da na ƙi dawowa da ita na tabbatar na fita shiga ta gayyara akan rabuwar mu. Yanzu kuma na ga shirin shayar da ni wata azabar take yi. Ba ta ɗaukan wayata. Jiya kuma ƙaddarar zan yi gamo da baƙin ciki ta kawo ni shago. Kawai sai ganin ta na yi da wani guntun halitta sun zo tare a motarsa. A gaban motarsa fa ba mayafi sai wannan rigar da hular lauyoyin da ba su rufe kwalliyarta ba, gaban rigar bai rufe komai ba." Ya faɗa yana dukan sitiyari. Mahmud shi ma ya ji kishin yaron ya kama shi, amma ya daure ya ce, "Kai ka ba da ƙofar da za ta yi hakan ai, da ka mayar da ita tuntuni da bata zo tana sake shayar da mu wannan bakin cikin haka ba." Ƙarfi ya shanye dukkan yadda zuciyarsa take bugawa ya ce, "MK, tsakani fa da Allah tsananin rabo ne zai sa yarinyar nan ta saurare ka. Ka yi mata zunubin da 'ya'ya mata ba sa yin sassauci a cikinsa, ka tsaurara ƙwarai da gaske. Ka yi tsam da ranka, wallahi ko ba fa kawai don zuciyarsa irin ta mutanen da Allah ya zaɓa ce da yi musu alkhairi da haƙuri, banda haka da tuni gaba ne a tsakanin gidajenku, amma ko ni ɗin nan Baffa yana mutunta ni duk a dalilinka. Bara gab da zaka dawo ranar Juma'a yayi min waya.
Akan idan babu damuwa na zo washe gari Asabar dan Allah. Na taho cikin wasuwasun menene ya faru. Ina zuwa sai ce min yayi ɗaurin aure za mu je Bichi, za a yi ɗaurin auren cousin ɗinka. Baka nan, bai kamata kuma a ce ba mu halarta ba, mu je mu wakilce ka. A hanyar mu ta dawowa ya ce min ya ji daɗin tafiyar mu domin na ɗebe masa kewa ƙwarai da gaske. Wallahi da na dawo gida sai da na yi hawayen tausayin bawan Allah nan. Son ka yake yi irin son da babu algus. Gefe ɗaya kuma na dinga jin kunyar matakin da ka ɗauka akan jininsa. Matuƙar da gaske son Sa'ada kake yi, sai ka naɗe kafar wando ka jure dukkan borin da za ta yi har ka samu ta zo hannu. Ƙarfi ya zarce da faɗin, ka gama da ita, ka sha da ita, babu abin da za ta yi maka ta huce tarin takaicin da ka tusa mata. Jikin MK yayi sanyi yana ayyana ina ma zai iya fitowa ya faɗi irin abin da ta yi masa da ya tabbatar an gane shi ɗin adali ne na gaskiya, domin aure ba adadi ya muta irin wannan matsalar, sannan kuma zubewar mutunci shine ya biyo baya. Tunda duk macen da aka saki a dalilin tana mu'amala da wani namiji, ko mun kankantar mu'amalar kuwa mutane da yawa za su yi mata hukuncin babbar mu'amala take yi. Ba su zame ko ina ba sai gidan Hajiyar Bichi suka faɗa mata abin da Alhaji Isa ya ce. Ta yi jugum ta ce, ashe kuwa Allah ne ya so ni, domin wallahi ni kaina kunya ce ta sa nake ta jan kafar zuwa gidan su Sa'adatu. Yanzu kuwa na fasa, ba zan iya ba. Maganganun babanku akan turba suke. Yanzu ne kake so mu shige maka gaba alhalin a farko ka nuna musu baka da iyaye? Hankalin MK yayi tashin gauran zabi. A hankali ya ce, amma Hajiya, da bakin ki kika ce zaki rarrasar mana ita. Ta ce, eh na faɗa, amma yanzu na gane bai kamata na shiga ba, domin a lokacin da yarinyar nan take cikin tasko ai baka yarda na yi iko irin na uwa da kai ba. Kaga kuwa bai kamata a ce yanzu ita na yi mata karfa karfa ba, tunda na san da dukkan zuciyarta tana so na, tana girmama ni. Ku je Mahmud ya taya ka, zan bi ku da addu'ar dacewa, Ubangiji ya huci zuciyarta. Amma ni kaina bana jin zan iya yafe irin abin da ka yi mata idan har ka yi min irinsa. Idansa ne ya kaɗa ya ce, wai har me na yi ne haka Hajiya? Saboda na zaɓa na bar abin da ta yi min a zuciyata shine kuma sai a gani na zalunce ta. Na san dai laifi bai wuce kawai dan na yi aure ba ko? Daga ƙarfar Hajiya suka haɗa baki wurin cewa, ai ko ya fi ƙarfin a ce kawai. Kai yanzu ka barta ta auri wani mana in dai kawai ne. Ba na son haka ƙarfi, ba na son wannan kwatancen. A'a, ba da Mahmud kake ba, da ni kake. Ni kuwa babu yadda za ka yi da ni, domin ko yanzu Sa'a ta yi wani auren da kaina zan jagoranci kai ta ɗakin mijinta wallahi. Dan ka ji irin ciwon da ta ji a lokacin da ka tura ubanta ya nemo maka aure. Da rawar murya ya ce, haba Hajiya, haba mana. Ni ban tura Baffa ba, kawai na faɗa masa zan yi aure ne. Shi kuma saboda yana min kallon ɗa ne a gunsa ya shiga harkar tsundum. Amma menene laifi na a nan? Hajiya ta ce, ba ka da laifi ko kaɗan. Yanzu na gane kawai sanin ya kamatansa ne yayi yawa. Bai kamata kuma ka ji haushi dan nima zan nuna irin nawa ya kamatan ba. Tashin hankalin da ta ƙarfi ya lura ya fara bayyana a jikin MK ne ya sa shi cewa, haƙuri dai zaki yi Hajiya, dole a samu babban da zai taya mu nema da rarrashi. Hajiya ta ce, to sai ku je ku laluba a wani wurin ko za a dace. Sai ku tafi Bici ko kuma Ƙarfi ku samu, ai hidimar dangi ba ta lami. Daga haka ta ce, na sallame ku, sallar walha zan yi. Kwanaki 5 MK yana fama da matsanancin kishi da damuwa domin ya kasa ganin Iya, sannan idan zai kwana yana kira ba za ta ɗauka ba. Ya lura idan ba ta ganin sa ta fi jarumta, saɓanin idan idanuwansa suka sarƙe kasa nuna jarumtar take yi. Har gidan Sumayya ya je amma bai samu ganin ta ba. A dalilin ta cewa mai gadin gidan ya ce ba ta nan, tunda ta san ba su yi da Alhaji Mamman ko Anwar wani zai zo ba. Ranar Juma'a bayan sallar masallaci ya samu Baffa a shagonsa, a kuma ranar ne ya dawo daga Gogel. Da sakakkiyar fuska Baffa ya ce, ina fatan zuwa yanzu ka shawo kan mutuniyar taka, ta daina fushin kun shirya kanku ko? A raunana MK ya ce, ai sam ta ki sauraro na Baffa, jiya har Bici na je wurin su Baba Umar akan su zo su bawa Baba Isa haƙuri sai kuma su zo wajenka, amma kowa ya ce wai shi ba zai zo min ba, kunyar abin da na yi maka suke ji. A filin gurin MK ya durƙusa akan gwiwoyinsa ya ce, ina sake ba da haƙuri Baffa, ba zan taɓa gajiya wajen neman afuwa da alfarmarka ba, don Allah kar ka ƙullace ni. Kaddarar mu ce a hakan, amma ba da gangan na yi hakan ba. Baffa ya ɗago ya ce, tashi ka zauna kada ka ɓata rigar ka kaji. Sai da ya numfasa ya ce, kullum kai min irin wannan roƙon Muntari, ina jaddada maka ba auren Iya ba ne ya haɗa mu, ba kuma zai zama silar rabuwar mu ba. Yanzu kana tunanin har sai ka sake turo min iyayenka akan na baka aure? Kawai wanda zai karɓar maka auren ne zai sa na jira sai an zo, tunda dai dole iyayenka da jini ya haɗa ku su ne a haƙo a kanka. In dai ba ina son na shiga al'amarin zumunci ba ne, ka kwantar da hankalinka kaji, ni sai na je na same su da kaina.
A ko ina ni mai nemo maka aure ne, ni so nake yi ka shawo kanta ko yaya ne. Ka san tana yarinyar ta ma cewa na yi ka nemi yardarta, to yanzu ma ka nemi yardarta ko yaya ne, idan ya so sai na ga ta yadda zan bullo mata. MK ya dinga godiya yana cewa, gaskiya Baffa, idan ba ta yani ka yi ba, ba sauraro na za ta yi ba. Farin cikin Baffa ne ya kasa boyuwa saboda yanzu ya gamsu idan iya ta koma hannun Muntari za ta yi daraja. Saɓanin shekarun baya idan ta koma sai dai ta yi zaman haƙuri da taka tsantsan. Ya ce, ya labarin Jawad kuwa? Baffa ya tambaya. Rana ita yau ne hutunsu insha Allah. Murmushi ne sosai ya bayyana a fuskar Baffa, har ransa yake jin ƙaunar Jawad fiye da ta saka Kalifan Sumayya. Watakila soyayyar uwarsa ce ta shafe shi, ko da yake IMK ma na daban ne a wurinsa. Kamar da raɗa Baffa ya ce, tana cikin gidan, ɗazun nan ta zo min barka da zuwa, ka je ku gaisa mana. A kunyace MK ya ce, ba ta ɗaukan kirana, har gidan Anti Sumayya na je amma bata fito ba. Je ka dai yanzu. Ina hango ka shiga zaure, zan mata waya ta fito kamar za ta karɓi saƙo. MK ya rasa mai zai ce a duniyar nan, idan ka cire iyayensa guda biyu babu wanda yake son sa yake karrama shi irin Baffan Sa'ada. A matuƙar kunyace ce, na gode Baffa, Ubangiji ya fi ni yabawa. Insha Allah komai iya za ta yi min zan yi haƙuri da ita muddin rai. Ina maka alƙawari zan riƙe ta fiye da riƙon farko. Ka bi mu da addu'a kawai. Da sakakkiyar murya Baffa ya ce, ba na jin kamun tarihi, amma yau zan faɗa maka wani abu da babu wanda ya sani sai ni da Ubangijin zuciyata. Iya ita ce abu mafi soyuwa a gare ni, ban taɓa mallakar wani abu da ya fita a gurina ba. Ko mutuwa na yi, idan kana ayyana ina ma ina nan da ka yi min kaza. Na roƙe ka dukkan abin da ka raya a zuciyarka za ka yi min na kyautatawa, to ka yi wa iya shekaji. Ba su da ɗan uwa namiji, ka taimake ni ka zame mata miji kuma ɗan uwa. Ta wahala sosai a kanka, ta yi kukan rashin ka. Na roƙe ka kar ka bari ta yi kukan ita ubanta talaka ne, amanar ta kawai na baka. Hawayen tausayin Baffa ne ya ƙwace wa MK ba tare da ya shirya ba, amma ya sa dukkan ƙarfin zuciya ya ce, na karɓi amana, na karɓe ta da dukkan zuciya. Zan taya ka santa, zan jiyar da ita daɗi, sai dai yau da gobe dole za a samu saɓani, musamman da yake ita ɗin 'yar daru ce sosai, wataƙila sai kana mata rubutar rage daru Baffa. Murmushi sosai ya ce, zungurar ta kake yi Mutari, amma yanzu ai ta girma ta yi hankali, wani abun ba za ta yi su ba. Je ka kar lokacin magariba ya ƙaraso ba ku gaisa sosai ba. Yana isa bai fi minti 2 ba ya fara jiyo takun dogayen takalmanta mai tsinin gaske. Ƙamshinta ya riga ta isowa. Kwalliyarta na cikin abubuwan da ba za ta iya dainawa ba. Ta ƙaraso cikin taku ɗaiɗai tamkar wata hamshakiya, sanye take cikin riga da skirt na atamfa kalar ruwan hoda da fari. Ɗinkin ya zauna tamkar a jikinta aka yi su. Farin mayafi ta sanya, don haka takalmin ƙafarta ma fari ne mai tsananin tsada. Da MK ya lura zai gane wanda Jawad ya sa shi siya dole ne. Wanda faɗan kuɗinsa a lissafin naira sai a ga tamkar fariya ce za ta sanya a zuba wannan maƙudan kuɗin a siyi takalmi ƙafa ɗaya. Sosai ta yi masa kyau domin ta zuba fuskar ta kwalliya, hakanan sabon kitsonta na shuku ya taimaka wurin ƙawata ɗaurin ɗan kwalinta. A ransa ya dinga yaban kyawun halittarta, ya dinga tasbihi da hamdalar yadda aka jefa soyayyarsa a cikin zuciyar wannan halittar da take tsananin ɗaukan hankalinsa. Duk tsawon shekarun da ya shafe a duniyarsa bai ga wadda ta zarta sa'a iya tsara kwalliya ba, bai ga wadda take zuba ado iya ado ba tare da fita za ta yi ba. Ya fahimci tana samun farin ciki a cikin kwalliya, bata taɓa bashi matsalar bai yabi kwalliyarta ba, yi kawai take yi domin ta zame mata jinin jikinta. Ta wuce shi tamkar bata gan shi ba, ta fita ƙofar gida ta shafe minti 2 a tsaye yayin da zuciyar MK take wani irin bugu. Mayafin jikinta iyakacin kafaɗarta ne wanda tun daga kanta ta naɗe shi, ga ta a tsaye skirt ɗin ya matuƙar fito da zahirin turarta. Babu namijin da zai kalle ta ya tsaya a iya kallon shari'a guda ɗaya, dole sai ya sake yin kallo ya bawa idonsa haƙƙinsa. MK ya dinga jin wani irin tashin hankali yadda take tsaye a titin a haka. Anya kuwa akwai wanda ya saki matarsa a duniya amma yake ɗanɗana kuɗarsa kamar sa? Can ya jiyo tana cewa, Baffa, na daɗe da fitowa ban ga kowa ba. Ta juyo da nufin shigewa ta bar shi fuskar nan ɗaure tamkar hadarin da ya gama tumbatsa. Zo mana ɗawisu sarkin ado, ni ne mai baki saƙon ayi. Ta yi kamar bata ji ba, ta doshi hanyar shigewa da azama ya sha gabanta ya ce, kwanakin baya fa a gabana Baffa ya ce miki ko rago ya kawo ya kamata ya shiga rigarsa. Ta turo baki ta ce, ai san rai ne ya sa shi faɗin haka, ya san komai yake so ina taya shi son abin, ina kuma girmama shi, amma kai Baffa ne yake son ka, ya ɗaukaka al'amarinka da girma yayin da kai baka son sa, kana amfani da shi ne kawai don cikar burinka, da zarar ka samu kuma za ka iya ture komai ka kunyata Shi ka cusa masa takaicin da yake fakar idan mutane yana goge hawayen bakin cikinka. Idan ta ya ciko da hawaye, ta shanye ta zarce da faɗin, wannan karan wallahi har Baffa na shirya shayar da shi mamaki tunda baya kishi na. Matukar shari'a ta damƙa min zaɓin mijin aure a hannuna, to ina tabbatar maka zan yi iyakaci na na ɗora hukuncin shari'a akan hukuncin Baffa. Ka rabu da ni, ka daina zuwa wurin ubana. Kai ba ɗan uwanmu ba ne, ba mu da alaƙar komai da kai. Akan me zaka zo ka dinga yi min katsalandan a tsakanina da mahaifina? Alhalin lokacin da ya kamata na shiga rigar uban nawa, nuna min kai bai isa ba, amma yanzu ka nuna min ƙarfa ƙarfar dole ka shiga rigarsa. Jikin MK ne yayi sanyi ƙwarai da gaske ya ce, Allah dai ya so ba daga sama na faɗo ba Sa'adatu. Kina yawan yi min gorin ba mu haɗa komai ba. Na yarda ba mu haɗa komai ba, amma Jawad ya haɗa mu. Baffa ai kakansa ne, wannan haɗin ai ya wuce a ce na zama bare ko? Ta kufula sosai ta ce, oho, saboda Jawad kake min wannan bibiyar, kake neman haɗa ni yaƙi da tsohona, to albishiranka, duk duniya uwa ce kawai ta san ainihin uban ɗanta. Wannan karan bai kai hannu jikinta da niyyar duka ba, amma ya yi matuƙar kiɗima. Wani irin tashin hankali ne ya bayyana a fuskarsa da jikinsa, sai ta gan shi tamkar ranar da ya sake ta. Ya jingina da bango yana faɗin, ya hayu ya qayyum bi rahmatika astagis. Abin mamaki tausayinsa ne ya shige ta sosai, amma ta daure ta haɗiye shi. Ido jawur ya kalle ta ya ce, ki yi wa Allah da ma'aiki ki faɗa min mai zan yi ki daina jifana da irin waɗannan ƙazaman kalaman da suke nufin tarwatsewa ta. Yana rufe baki ta ce, ka daina shiga tsakanina da mahaifina, saboda kai Baffa ya yi min abin da har na mutu ba zan daina takaici ba, ba zan daina zubar da hawaye ba, ba dan darajarsa ta zarta komai a gare ni ba, wallahi da ba zan yafe ba, domin iyakacin cin fuska an yi min, ba kuma don komai ba sai dan ya faranta maka. Ya tausasa murya ya ce, faɗa min abin da ya yi miki saboda ni na yi miki alƙawarin idan na ji kina da hujja ba zan sake zuwa wajensa akan maganar ki ba. Ke kawai zan tunkara, ke kuma ai sai kin amince. Murya na rawa ta ce, ka san dai ai kusan sadaka ta Baffa ya baka ko? Ni ma na san haka aka kai ni babu wata hidima. Amma dai na je da gadona da kayayyakin amfanin da suka fi zama dole. Na so a yi min kayan ɗaki da lefe kamar yadda ake yi a al'ada, amma na yi haƙuri na bar ra'ayinsa domin na samu albarka. Bayan mun rabu, na tattara komai da nake ganin kamar lefe na ne har da gold ɗina. Sai da komai ya nutsu, na sayi filaye da zummar idan hidimar iyayena ko aure ya zo min na siyar na yi hidima. Kawai Baffa ya je ya siyar min ya baka kuɗin wai ka je ka yi aure kana jin daɗin ka. Ni kuma ko na mutu ko na yi rai ba ruwansa ba ne. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata fiye da wadda ta yi a ranar rabuwarsa a mota. Sosai take yin sa saboda yadda abin yake taɓa ta. Kukan da take yi ne ya wanke ɓacin ran da ta jefa shi a farko. Tausayinta ya maye gurbin takaicin maganar ta caɓa masa. Ya ce tabbas ba a yi miki adalci ba Sa'adatu, amma ki yi haƙuri. Na yarda kuma Baffa yana so na, amma ko ɗaya cikin goman san da yake miki ban samu ba, da ciwo sosai kuma na taya ki jin takaici, amma bari na tuna miki wasu abubuwa. Ni dai na daɗe ban ga mai sa'a irin ki ba, tabbas kin ci sunan ki na sa'a. Ya nisa ya ce, da kin san irin soyayyar da Baffa yake yi miki, da kin ji kunyar takaicin ya siyar da abinki ya bani na yi aure. Da kin san yadda Jawad yake son ki, yake fatan ya girma ya yi kuɗi don ya jiyar da ke daɗi, da babu abin da zai sake damun ki na dai wani abu da kuɗi zai iya siyan sa. Da kin san yadda nake son ki, nake kwana da ke, nake tashi da ke, nake jin kin fi duniya da abin da yake cikinta. Wallahi da baki kishin auren Farida ba. Bari yau na faɗa miki gaskiyar magana, ba dan ki yarda ki karɓi soyayya ta ba, sai dan ki gamsu iyakacin gaskiyar kenan. Ina da yaƙinin ban taɓa yi miki ƙaryar da ban cancanci ki gasgata ni ba. Farida na cikin jerin matan da Ubangiji ya ƙaddara min zan aura. Rabuwar mu ta zama tilas Sa'ada, domin ita ma ƙaddara ce. Kin san idan ina tare da ke wallahi duk yanda nake zage kwanji a kanki zai yi wahalar gaske na iya aure. Ba ni da wannan ƙwarin gwiwar saboda tsananin son da nake miki. To faɗa min ta yaya zan auri Farida alhalin hakan ya zama dole? Na farko mutuwa na iya kau da ke, na biyu ƙaddara ta raba mu. Kin ga da ki mutu ki bar mu ai gara ƙaddarar rabuwa tunda inda rai da rabo. Sannan dan Allah bai ishe ki daraja ba a ce ke ce kika biya sadakin kishiyarki, ke kuwa ni ne zan biya naki. Na tabbatar abin da Jawad yake yi miki a shekarunsa ya isa ki gane Ubangiji yana tare da ke. Jikinta ne yayi sanyi, ta san kalamansa duka babu ƙarya, illa wadda ya ce tafi duniya. Da haka ne, ai da sai ya bari ƙaddarar ta kashe ta, in ya so shi ma ya zauna jiran wa'adinsa babu aure har ya mutu. Su haɗu a aljanna su sake rayuwar da babu ɓacin rai, amma yanzu ya gama cutarta, ya bari wannan makirar take ɓoye ainihin kalarta ta san komai nasa, ta mallake shi, shine zai zo yana mata daɗin baki wai ta zarce duniya. Gaskiya namiji hankaka ne.
Ganin ta yi laƙwas sai ya ce, "Kin gamsu, kin yarda?" Ai kuwa tamkar wanda ya mare ta, har huci take yi ta ce, "Wallahi ko shiga kunnuwa na wai kana so na fiye da duniya bata yi ba. Na dai yarda Baffa da Jawad na zarce komai a gurin su." Ya fesar da zazzafar ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan, ba sai kin yarda ba. Ko ba kya so mu koma auren mu, san da nake miki da wanda Jawad yake yi miki ya isa ki rayu cikin farin ciki." Ta goge kwalla ta ce, "Har abada ba zan yi farin ciki a hannunka ba. Ka rufe idonka ka ce min ina ha'intar ka. Ka rufe idonka ka ce ana sharing ɗina." Muryar ta fara rawa, tabbacin tsamin bacin rai ya taso. Ta numfasa ta ce, "Ka rufe idanunka ka bar ni, ka ɗauki wadda ka san na tsane ta saboda munafuncinta. Ta faki idan mutane ta tsokane ni, amma sai ta layance aka kuma bata gaskiya. Allah ne ya rufa wa al'umma asiri, ba karatun lauyanci ta yi ba. Wallahi da an ga ƙwarewa wurin ba da kariya ga ƙarya." Da ƙyar ya ce, "Na janye kalamina, wallahi tashin hankali ne da kishinki, amma na san ha'inta dai babbar ha'inta ba za ki yi ba. Na san ni kaɗai ne na mu'amalance ki, kuma na tabbatar da hakan har cikin zuciyata." Wani abu mai nauyi da ya danne ƙirjin Sa'ada shekaru 3 ya faɗa mata, sai dai da ɗan saura kaɗan. Ta ce, "To shikenan, ni ma na yafe maka, amma ka sani gaskiya ba ni da buri ko sha'awar auren mai mata, kishi kashe ni zai yi. Kawai ka bari na auri wanda zan samu nutsuwa, ka bar ni nima na ɗanɗana wani namijin kamar yadda kake ɗanɗana Balarabiyar Yemen." A sanye ya ce, "Sa'a, ina jiya miki tsoron kar ki zama ajalina, domin kuwa ba ni da lafiya. Duk lokacin da na ganki sai kin yi min fami akan jinyar da nake yi." Kai tsaye ta ce, "Tunda bakin cikin ka bai mayar da ni gawa ba, na tabbatar kai ma ba za ka mutu ba wallahi." Cikin gajiyawa ya ce, "Sati mai zuwa Jawad za su yi hutu, gaba ɗaya zai yi hutunsa a gurinki." Maimakon ta ji daɗi saboda ta san dan ya faranta mata ya sa ya yanke wannan hukuncin, sai ta yi nufin gwasale shi da cewa, "Ba na buƙatar ganin sama bare ya yi min hutun. Ina ce saboda kar ya zo na ziga shi ne ya sa ka kai shi makarantar kwana, saboda kana son sai ya so Farida sama da ni ya sa ka hana ya kwana a gidan nan. Sai dai ya zo ya yi ni ko? To shi ma na bar maka shi, bana buƙatar sa. Ni kuwa a duniya me za ka yi min na huce ne? Ka zalunce ni iyaka wallahi." Kafin ya yi magana sai ganin inna suka yi, a ladabce MK ya sunkuya ya gaishe ta. Ta amsa babu yabo babu fallasa. Daga gaisuwar bata ko tambayi hajjiyarsa ba bare matarsa. Ta juya tana cewa, "Kin ɗora girki kin bar shi zai ƙone daga cewa zaki karɓo saƙo ko?" Wannan shakulatin ɓangaren da inna ta yi masa ya yi matuƙar dukan zuciyarsa, yana ganin rashin nasararsa a fili, bai ga laifinta ba ko kaɗan, domin ya fahimci tana kan fahimtar su Baba Isa da Hajiyar Bichi ne, wato Baffa ne kawai hope ɗinsa. Lallai akwai gumurzu kenan, don kuwa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Yanzu ne dai zai yi ɗanbar jefa alƙalaminsa cikin tawada, domin ya ga maneman nata dukkaninsu ba su da makusa, shi ne ma mai tarin ƙalubalen rashin samun goyon baya a wurin iyayensu da kuma Sa'adatu sa'ar mata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.